سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها وعند افتراق.
Kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zidaru Sunna TV, muna roƙon da ka danna mana subscribe idan ka manta baka danna ba, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya isar muku. Sannan muna roƙon da ka danna mana like idan wannan karatu ya burge ka. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da shirinmu kai tsaye. Fatan za mu yi saurare lafiya.
Sannan kuma namiji in yana cin waɗannan abu guda biyu, yana ƙara masa lafiya kuma yana ƙara masa garkuwar jikinsa yana samu, shine attam ma'a jawzil hindi. Inda hali a yi blending ɗin kwakwa da dabino, a yi amfani da shi a dinga sha, ko kuma mutum ya haɗa su ya ci, duka babu laifi. Na uku kuma, in namiji zai dinga samun ruwan kwakwa yana zuba masa madara yana sha, yana ƙara masa lafiya a jiki sosai da sosai. Sannan na huɗu, duk namijin da zai dinga amfani da ganye na mangwaro, a dafa ganyen mangwaro da daddare awa 1 kafin mutum ya kwanta ya ci ya sha ruwan, shi ma yana ƙara masa lafiya sosai, kuma yana kare mutum daga cutar hawan jini, yana kare mutum daga cuta na diabetes, yana kare mutum daga cuta na ulcer, kuma yana kare mutum daga cuta na uric acid, yana kare mutum daga cuta na gout. Aka ce cin ganyen mangwaro tare da shan ruwansa yana ƙara wa namiji lafiya. Sai dai suka ce duk namijin da ya kasance kuma yana tafasa ganyen gwaiba yana sha, suka ce duk ciwon da ya kamata ya tsufar da mutum Allah yana kare shi. Domin a ƙarƙashin ganyen gwaiba ne ake samun maganin hawan jini, ake samun maganin kitse, domin duk cutar da yake damun mu na cholesterol yana taɓa mana zuciya. A jikin 'ya'yan gwaiba akwai sinadari da yake kare mutum daga kamuwa da cuta na hawan jini, sannan yana rage kitse na zuciya, yana rage kitse na jini, sannan kuma tafasa ganyen gwaiba ana shansa yana ƙara wa mutum ƙarfin ido da lafiyan ido. Amma ana buƙatar duk wanda yake so samu lafiyan ido da ƙarfin ido ya yi haƙuri ya daina shan siga, ya rage shan siga ya koma shan zuma. In babu hali kuma ya dinga shan siga a wuni kada ya wuce ƙaramin cokali sau 6. Tafasa ganyen gwaiba ana sha yana ƙara wa ɗa namiji lafiya ta fuskan abin da ya shafi cuta wanda yake taɓa garkuwar jikin mutum. Sannan kuma an ce inda hali mutum ya dinga tafasa ganyen zogale. In ya tafasa ganyen zogale sai ya ɗauki ganyen sai ya sa masa albasa, ya sa masa tumaturi ko gishiri kar ya sa, ya ci haka da safe, ya ci haka da yamma, sauran ruwan da aka dafa kuma ya ɗauka ya sha. Aka ce ko sau ɗaya mutum yake yin haka a wuni, a cikin sati 2 yana samun ƙarin jini, yana samun lafiya, yana kamun kariya daga dukkan cututtukan da suke taɓa jini. Yasa aka ce akwai ƙwayoyin cutan da suke jini, in ka cika yawan shan ruwan zogale, kana cin ganyen zogale ko lab aka ce, wannan ƙarfin sinadarin da yake cikin ruwa da ganyen zai iya ɓoye cuta. Yasa aka ce to kamar masu wasu cututtuka wanda yake taɓa garkuwar jiki, yawan shansa yana taimakawa duk abin da zai taɓa musu garkuwar jiki, yana boosting na immunity ɗin ɗan adam, kuma is antivirus, duk wani cutan virus yana faɗa da shi.
Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidaru Sunna TV domin kawo muku shirye-shirye da ya shafi addinin mu. Zainab Musa Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mu haɗu a shiri na gaba. هو الله الذي لا إله إلا هو.